Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Sarki bai iya cewa komai ba illa miƙewa da yayi. Haka suka jera, yana gaba tana bin sa a baya, har suka fice daga ɓangaren. A tsakiyar gidan suka yi kicibis da AK, wanda tun barin gidan da yayi jiya bai dawo ba sai yanzu. Ko da ya hango su, so yayi ya juya ya koma, sai dai kuma sun riga da sun yi ido biyu da sarki. "Assalamu alaikum." Sarki yayi masa sallama gami da bashi hannu suka yi musabaha. "Thank you for yesterday. Allah ya saka da alkhairi." Da ƙyar AK ya iya buɗe baki ya amsa da cewa, "Babu komai, ai yi wa kai ne, ya jikin naka? Allah ya ƙara lafiya." "Amin, jiki alhamdulillah." Gaba suka yi, shi kuma ya shige sashen na Hajiya. Har bakin motar Saminal ta raka shi, sai ta ga ya shiga sannan ta fara matsar ƙwalla. "Wane ne shi?" Sarki ya tambaya. "Shiwa, wanda muka gaisa da shi yanzu mana. Yaron yayan mamana ne." "A nan gidan yake zaune?" "Eh, ki kula da shi sosai, yana da kirki. Kar ki ce za ki dinga yi masa tsiwar da kika saba, kin ji?" Kau da kai ta yi gefe tana murkuɗa baki. Ta ce, "Ai kai dan baka san halinsa ba ne shi yasa ka ce haka, amma shi ɗin har ma akwai wanda ya kai shi rashin kirki ne? To Allah ya baki haƙuri, ni zan wuce. Idan Hajiya ta dawo ki gaishe ta, na kuma gode da yanda kika tsaya kika saurare ni muka fahimci juna. Zan sa Salman ya kawo miki motar anjima. Maganar gidan malam kuma zan bincika, idan an samu zan tuntuɓe ki. A ina kike son gidan?" "Ni duka bana so, bana son komai, sai an jima kawai." Ta faɗa tana juyawa ta shige cikin gidan ta bar shi a nan wurin. Ya ɗan jima kaɗan kafin ya kunna motar ya bata wuta ya bar layin. Tun ma kafin ta ƙarasa cikin falon Hajiya ta fara kuka, kuka kuma ba wai irin kukan taɓarar ta saba yi ba ne, a'a, kuka take yi sosai domin tsakani da Allah sakin aure fa ba abu ba ne na wasa. Shigar da cikin falon yayi daidai da fitowar da AK yake shirin yi. Bata tsaya wata wata ba ta kai masa wata irin wawuyar runguma tana ci gaba da ihun kukanta kamar wacce ake wa ruwan bulalai. "Shikenan na zama bazawara, ya sake ni. Ya sake ni, ni ma na zama sakakkiya. Wayyo Allah na, na zama bazawara, aure na ya mutu." Haka ta dinga rusa kuka sosai, kankame a jikin AK, ko bata san wata rungume ba ne oho, kamkam ya ƙara rungume ta, domin tun da ya ji ta furta ya sake ni ya fara jin hajijiya na neman maka shi da ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yayi ta maimaitawa. Yayin da jin fitar kalmar a bakinsa ya sa ita ma ta kama suka ci gaba da maimaitawa a tare, ba kuma don ta bar yin kukan da take yi ba ne. Haka ya ci gaba da riƙe ta a jikin nasa har zuwa sanda kukan nata ya lafa, sai hawaye da suka kasa tsaya mata. Janta yayi suka zauna akan kujerar kusa da su, ko da suka zauna ɗin bata yarda ta raba jikinsu ba, domin idonta ya rufe, inda za ta jingina ta ji dama-dama kawai take nema. Larai ya kira da ke gefen kicin ɗin a rakuɓe tana kallon su, ita ma tana nata matsar ƙwallon. "Je ki kira min Hajiya Jummai yanzu yanzun nan." "To," ta amsa da shi sannan ta wuce. "Ki yi haƙuri kin je, ki yi shiru haka, kukan ya isa. Baki san duniyar nan lokacin da wani ya ƙi ka, shi kuma a lokacin wani yake jin cewa ko ransa ne zai iya badawa don ya faranta maka ba? Me yasa zaki yi kuka don kin rabu da mutumin da ya nuna wa duniya cewar baya son ki? Bayan dubu sau dubu a bayansa kullum mafarkin son su yi rayuwa tare da ke suke. Saki na yayi fa, kuma yanzu ai kowa kallon bazawara zai yi min. To sai me dan an miki kallon bazawara iye? Baki san wata macen nata auren baya tashi mutuwa ba har sai sanda tsufa ya cin mata, kuma a hakan zaki ga maza suna rababanta har sai mai rantsatsen rabo ne zai ɗauka, ballantana kuma ke. Ki shiru kin ji, kukan ya isa haka, dan idan kika sa kanki a damuwa mu ma za mu shiga damuwa. Shi ko kin ga ai can wajen ɗayan matar tasa zai koma ya mamanta da ke." Kuka ta ƙara fashewa da shi. Aka Hajiya Jummai ta shigo ta same su. "Me ke faruwa a nan?" Hajiya Jummai ta tambaya tana bin su da kallo kamar mai jiran isowarta. Haka Mina ta je da gudu ta shige jikinta tana ci gaba da rusa ihun kuka. "Hajiya, aure, aure na ya mutu. Yau sarki ya shigo har gidan nan ya kawo min takardata. Ashe da gaske ne baya sona. Hajiya, sarki bai taba sona ba, ya dai zauna da ni ne kawai dan babu yanda zai yi. Wayyo Allah na, kenan na zama bazawara." Haka take faɗa cikin kuka mai tsuma zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka yi mana maganin abin da ka san ba za mu iya ba. Ta faɗa hakan tana mai ɗan dukan gadon bayan Minal ɗin alamun lallashi cike da jimami. Ki shiru Minal, kukan ya isa haka. Ai ba ke ce ya kamata ki yi kuka ba. Shi da yayi rashin mace kamar ki shine ya kamata ya shige cikin ɗaki yayi ta zabga kuka. Ki ai abin ki ɗaga hannu ki gode wa Allah ne tunda har shi da kansa ya sallame ki salin alin. Kwana nawa ne zaki yi a gidan nan kafin wasu mazan su fara tururuwar kawo miki cafka?
Wannan kalmar nata kamar fitar kibiya haka ta je kai tsaye ta ciki zuciyar Eki, wanda dole ya ɗaga kansa yana mata wani kalar kallo mai kama da shi kenan so take yi ta kashe ni. Ita ko ba tare da damuwa a ƙoƙarin ta shawo kan kukan da Minal ɗin take yi, ta ci gaba da cewa, share hawayen nan naki kin ji, ni bana son ganin su, in dai kuka ne akan namiji insha Allahu kin yi ɗaya ba za ki ƙara yin na biyunsa ba, in ba ma kaddara ba ai dama shi ɗin ba sa'an auren ki ba ne, dan yayi miki tsufa me za ki yi da mijin wata? Kai kuma tashi ka ɗauko min ruwa mai sanyi in bata ta sha ko ta samu sanyin zuciya. Ka wani zo ka zauna ka tasa ta a gaba kamar ka samu TV. Ita kuma saboda rashin sanin ciwon kai ta dage tana ta kuka akan mutumin da ba ƙaunar ta yake yi ba, amma ka kasa hana ta. Zaunar da Minal ɗin ta yi, sannan ta yago tissue paper ta shiga goge mata hawayen da ke faman shatata uwa ana koro su. Kin ga ni fa in baki kama kanki ba kin daina wannan kukan, to a gaskiya ba za mu shirya da ke ba. Da wuri za mu raba jiha da ke, don ni ban ga dalilin da zaki tsaya kuka akan mutumin da bai san darajar ki ba. Idan kuma kina ganin kamar ba za ki iya rayuwa ba ne dole sai tare da shi, to sai ki miƙe mu je, ni da kaina zan mai da ke ɗakin ki. In duka har ƙasa in roƙe shi ya maida ki ɗakin naki, tunda na ga kamar sansa kike yi da yawa ta yanda sai da shi zaki iya numfashi dole. Ai ni dai ban ce zan koma ba, kawai dai ban san me zan faɗa a gida ba ne, shi yasa nake kuka. Kin ga fa ban masa laifin komai ba, ya biyo ni har gidan nan ya kawo min takardata. Fi sabilillahi kaf cikin dangina wace ce aurenta ya taɓa mutuwa idan ba ni ba? Ai ni wallahi kunya zan jima a dinga nuna na ana cewa aure na ya mutu. Eke ne ya ja wata irin doguwar tsaki mai shegen ƙara. Dungure musu ruwan yayi cike da fusata, ya fara nuna ta da yatsa ya ce, na rantse da Allah idan baki rufe wa mutane baki da wannan kukan iskancin da kike yi tun ɗazu ba, ana ta faman lallashin ki kina ci gaba, wallahi sai na zane miki jiki tas. Ku je min wani sabon gulma da munafunci. Oh, dama kin san kina son sa kika biye wa Hajiya kika taho nan gidan? Me yasa tun jiyan da na sa baki baki bijire mata kin yi zaman ki a gidanki ba? Idan ba ma hauka ba? Mijinki na kwance a gadon asibiti yana jinya, kika tsallake shi kika yi tafiyarki, sai yau dan ya biyo ki da takarda ne zaki samu a gaba kina mana kukan munafunci da rainin wayo? Larai ya kwala wa kira da ƙarfi, sai ko gata a falo tsulum, dan dama tsaye take daga bakin ƙofar kicin ɗin tun ɗazu tana jimamin wannan mutuwar aure na Minal ɗin. Haura sama ki ɗauko min akwatin kayan yarinyar nan, ni nan da kaina zan maida ta gidan mijinta tunda tana son sa ta je ta ƙarata. Hajiya Jummai ce ta sa baki da cewa, ban ki ta taka ba mai jama'a, amma ina ganin da ka jira dawowar Hajiya. Au, haka zan zuba mata ido kenan ta ci gaba da tijara mu? Hajiya ki bar ni kawai. In maida ta tunda ta zaɓi zama da shi cikin kowane hali. Zumbur Minal ta miƙe tana ƙiƙƙifta idanuwa ta ce, ni wallahi ba zan koma ba. To shi kenan dan kawai aure na ya mutu sai a ce kar in yi kuka, in kuma ban yi kukan ba ai sai a juya min zance a ce ina murna ne da mutuwar auren. To wallahi ba zan koma ba. Lallai ma sai dai idan kai ne zaka koma can ka zauna, amma dai ba ni ba. Wato saboda kai baka yi auren kaji yanda yake ba shine zaka ce in koma ko? Gorar ruwar da ya kawo da sunan ta sha yawa wura kafin kowa ya ankara ya saita ta ya jefo ta da shi. Wani irin zuƙewa ta yi a yayin da gorar ruwan ya nufo ta, da gudu ta kwasa ta bi ta cikin kicin ta fice daga sashen. Waje ya nema ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Me kake yi ne haka mai jama'a? Yace, Hajiya ita baki ga abubuwan da ta ajiye mutane tana musu ba ne? Jiya fa akan maganar ne yasa na zame na baro Hajiya a can da ta dage cewar sai ta taho da ita. To da ta taho da itan ba gashi sanadin hakan ya biyo ta da takarda ba, in ba raini ba me yasa ta bar shi ya tafi bayan sai da ta yi masa rakiya har ƙofar gida? Eh, da ba sai ta tsaye da shi ta kwashi kayanta ta bi shi su yi tafiyar su tare su karata a can ba, wato mu ne ta raina ko? Sai da fa ya tafi sannan ta wani shigo ta sa ni a gaba tana min kukan munafunci da rashin dalili. Allah da ta tsaya da sai na zane mata jiki. Fu haka ya fice daga sashen shi ma yana cika yana batsewa. Hajiya ko da kallon mamaki kawai ta bi shi, wai mai jama'an da ta sani ne ko wani daban ne aka canjo musu? Ganin dai sun watse sun barta da bin bayansu da kallo, hakan yasa ita ma ta ja nata kafafuwan tare da envelope guda biyun da ta gani a wajen ta fice daga ɓangaren zuwa nata. Shi ko AK tun da ya koma ɗakinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, wallahi da a ce ya san abin da zai zo ya tarar a gidan nan kenan da bai dawo ba. Domin dai jiya tun bayan da ya sauke sa gidan Minal sabon gari ya wuce gidan wani abokinsa, shi ma marar mata ne irinsa, a can ya kwana. Ko su Sadiq da suka yi ta kiransa bai shaida musu inda yake ba. Da gari ya waye ne ganin ya dan samu nutsuwa ba kamar jiyan ba, shine fa ya ce bari ya dawo gida da niyyar ya haɗa komatsansa ya wuce Kedi, dan dama can kuma harkokinsa suka fi karkata yanzu. To gashi dai daga dawowarsa ya kuma cimma wani babban al'amari.
Wanda bai san fassarar da ya dace ya yi wa abin da ya faru ɗin ba, murna zai yi ko baƙin ciki zai taya ta, ya rasa wanne zai yi a ciki, wanne ne ya fi cancanta ya yi. Sai ga shi wai da rashin mutunci a gabansa yarinyar nan take wasu maganganu na banza, shi ko ina zai iya zama a gidan nan yanzu? Ai gidan nan kuma ya fi ƙarfinsa, don ya tabbata idan ya yi kuskuren ci gaba da zama a cikin gidan nan, to fa takaicin yarinyar nan na iya sawa wata rana a wayi gari zuciyarsa ta yi bindiga wallahi. Don haka zai yi nesa da ita domin ya bata lokaci ta yadda za ta warke raɗan bulala sakin da ta zabge ta da safiyar nan. In ya so daga baya zai dawo ya fara ɗora nashi sabon ginin. Abubuwan da ya san zai buƙata masu muhimmanci kaɗai ya ɗauka, bai ɗauki suturar sawa ko ɗaya ba. Haka ya fito daga sashen nasa har ya fice daga gidan bai ƙara waiwayen kowa ba. A gefen Hajiya kam, kamar yadda ta yi niyya, gidan Malam Ladan ta wuce kai tsaye. Tarba kuma ta girma da girmamawa ta samu daga uwar gida. Duk da dai duk kayan motsa bakin da aka tare ta da shi bata iya taɓa komai a ciki ba. Bayan sun gama gaisawa ne Hajiya ta buɗe baki ta ce, "Ina fatan dai sashen naki ana iya yin sirri a cikinsa ko? Domin abin da ke tafa da ni abu ne da bai kamata a ce kowa ya ji ba. Duba da cewa yanzu sai ka share shekaru kana rayuwa da maƙiyinka ba tare da ka ankare da hakan ba." Ta ƙarasa faɗa tana ɗan waige-waige kamar wata mai shirin yin tsegumi. "To mu shiga daga ciki mana Hajiya, ina ga a can za mu fi sakewa ko? To hakan dai ya fi kan baki alaikum." Ɗakin uwar gidan ta yi wa Hajiya iso, shi ma duk da hakan bayan Hajiya ta zauna sai da uwar gida ta koma daga baya ta kulle ƙofar har da murza makulli. Masha Allah, Hajiya ta furta a bayyane. Sabuwar gaisuwa suka ƙara yi, Hajiya har da tambayar ya mai jiki ya ƙara ji. Jiki alhamdulillah, ai kun ma yi hannun riga ne domin na tabbatar cewa yanzu haka ya isa can gidan naki. Allah sarki, ai ko kin ga zuwan nan nawa nasa ne na yi shi takanas ta Kano. Ato, ko ya abu ya kai ga lalacewa, ai an daɗe da zama ɗaya, ko da a ce bai yi auren takwarata ba, ai shi ɗin dama kamar jikana ne idan an duba gefen Jidda. To kin ga ko idan ina raye, yanda ba zan iya zuba ido rayuwar ɗiyan Jidda ya tagayyara ba, shi ma bai kamata in zuba ido ma halin da yake ciki ba. Jakar da take riƙe da shi a cinyarta ta buɗe ta fara fito da magungunan da ke ciki, tana mai ci gaba da cewa, ban sani ba ko a matsayinki na uwa kin iya hango duhun da ke lulluɓe da rayuwar ɗanki, ko kuma kin fahimta kuma kin nemi taimako wajen Allah, amma lokacin wucewar komai ne bai zo ba. To ni dai ki yi min aikin gafara, dan ni bana iya gani in kau da kai. Waɗannan magungunan da kike gani kuɗi na zuba zunzurutu na nemo su, taimako ne da yake karya dukkan wani tsafi ko asirin da ke jikin mutum. Komai ƙarfinsa kuwa, insha Allah da zarar mutum ya yi amfani da shi, in Allah ya so sai ku ga an dace. Sai kuma ta ƙara wasu daga cikin magungunan. Ta ce, kin ga su kuma waɗannan na tsari ne, da izinin Allah in dai mutum ya kiyaye su Allah zai kare shi daga sharrin dukkan masu sharri na daga aljanu da mutane. Na nemi maganin nan ne tun shekarun baya da na fahimci zaman da yaran nan suke yi, domin a lokacin hankalina ya karkata ne ga tunanin ko uwar gidansa ce ta shige tsakaninsu, don tsaf nake da labarin yadda ta yi shura. To dai da Allah bai yi cewa a lokacin ne komai zai zo ƙarshe ba, ita Minal da na damƙa mata sai ta tattara su ta ajiye su waje ɗaya ta adana su, iya waɗanda na ware nata kaɗai take yin amfani da su. Ni kuma ban taɓa bin diddigi in ji ya ake ciki ba, domin dai kullum idan na tambaye ta ce min take yi lafiya ƙalau suke zaune. Ban tashi ankarewa akan abin da yake faruwa ba har sai jiya da ta iske ni a gida. Labarin abin da ya faru na zuwa gidan da Tima ta yi, Hajiya ta bawa uwar gida har da komai da ya faru na zuwan da suka yi suka samu sarki babu lafiya. Da kai shi asibitin da suka yi duk sai da ta ƙara maimaita mata. To kin dai ji abin da ya faru. Faruwar hakan ne kuma yasa na ji a zuciyata cewa ɗanki ya samu lafiya. Rashin so ne kawai ya hana shi kulawa wajen sauke haƙƙin iyalinsa. Kin ga ko ni a matsayina na babba ba zai yiwu in zuba ido a ci gaba da cutar min da jikata ba. Waɗannan magungunan dai tunda Allah ya sa na yi niyya kuma tun farko da sunansa na karɓo, shi yasa na ce bari in kawo miki su da kaina. Ke kuma ya rage naki, ki sanya shi ya yi amfani da su, ni dai na yi iya abin da zan iya. Ina fatan kuma dai kin karɓar min takardar kamar yadda kika yi min alƙawari a jiya. Tashi uwar gida ta yi, ta buɗe cikin wardrobe ɗinta, ta fiddo ɗaya kwafi ɗin takardar, ajiyewa ta yi a gefen Hajiya ta ce, gashi nan kamar yadda na faɗa miki tun jiya na sa shi ya rubuta, har guda biyu ma ya rubuta.
Na hannunsa shine zai kawo Minal ɗin, wannan kuma shine zan bawa mahaifinsa sai ya miƙa ta zuwa ga Baba Malam. Ina kuma ƙara bada haƙuri akan abin da ya aikata. Da fatan hakan ba zai zamo silar lalacewar zumunci ba. Sun ci gaba da tattaunawa kafin Hajiya ta yi mata bayanin yadda ake amfani da magungunan ta fito. Har ƙofar gida uwar gida ta raka Hajiya har zuwa sanda ta shiga motar ta driver ya tuƙa suka bar unguwar. Yau ma kuma bata shiga gidan malam ba. Bayan komawar uwar gida cikin gida, falo ta zauna kafin ta danna wa sarki kira a waya, tana mai fatan Allah ya sa dai ba wai har ya wuce ba ne, don in so samu ne akwai buƙatar dole ta tsaya akan ganin yayi amfani da magungunan nan a gaban idanuwanta yadda ya kamata. To sai dai kuma yanzu da sakin nan ya tabbata, ba za ta so fitar da maganar da zagayawar shi kunnuwan dangi ba, ba tare ta cimma matsaya ko kuma ganin kamun ludayin al'amarin ba, don gashi har ta fara da na sanin matsa masa da ta yi yayi sakin. Da a ce ta ɗan ƙara masa lokaci, tana ganin ƙila da za a iya dacewa wajen samun daidaituwar abubuwa a tsakaninsu. To amma kuma idan abubuwan ba su daidaita ba, still dai ita yarinyar ita ce ake cutarwa. Tunda shi dai ko babu komai ai yana da wata matar, to ita fa? Da dai a ce wani abu ya biyo baya, gwanda a ce gara da hakan ya faru a yayin da shi ɗin baya gari, don ta san dole magungunan dai ba fasa yin su za a yi ba. Idan baya nan, ta san ihu ne kawai jama'a za su yi bayan hari. To yanzu me ya kamata ta yi? Ta tsaida tafiyar nasa ne? Kana kuma ta roƙi Hajiya alfarma akan rufe batun sakin nan har zuwa sanda sarki zai gama amfani da shi. To amma kuma tsayawar nasa na iya janyowa mutane su gane cewar Minal ɗin bata gidan. Abin duniya dai duk ya taru ya cinkushe wa uwar gida. Inda ta san da batun maganin nan tun farko, da bata tsaya akan lallai sai yayi sakin nan a jiya ba, da ta bar shi tukunna har su ga kamun ludayin abubuwan. To ko dai wannan dalilin ne yasa Baba ɗan Magori yayi kiran sarki zuwa gidansa? Sannan bayan magungunan da ya ba su a can, ya kuma ƙara aiko masa da wasu. To amma ai shi bai yi musu ƙarin bayani akan komai ba, daga ita har sarkin, kuma ta tabbatar ko ta tambayi mai martaba mahaifinta ba zai faɗa mata komai ba. Kai, shi yasa ake cewa gaggawa aikin shaiɗan ne. Ta dai faru ta ƙare, kuma yanzu kam ta tabbatar kuskure ɗaya ne zai ƙara dagula komai. Ita dai fatanta shine Allah ya sa mutane su fahimce ta, kar hakan ya zama silar taɓa zumuncin su. To ko dai shiryawa za ta yi ta bi shi zuwa Kaduna, idan ya gama amfani da maganin sai ta dawo. Ta faɗa ta farɗe a zaune tana faman saƙa da warwarar neman mafita ta yadda komai zai gudana a kan tsari ba tare da an samu ɓacin rai daga kowane ɓangare ba. Daga ƙarshe dai ta yanke bin sarki ɗin kawai zuwa Kaduna, in ya so idan ta dawo sai a yi duk wacce za a yi. Bayan ta danna wa layin sarki kira, ringin ɗaya a na biyu shi kuma ya yanke kiran nata daga can gefen, sai ya maido mata da kiran, domin shi ɗin irin mutanen nan ne da koda suna ganin shigowar kiranka ba za su ɗauka ba har sai naka kiran ya katse sannan shi ya kira ka daga baya. A can gefensa kiran wayar ya shigo ne a yayin da yake zaune a cikin motarsa a ƙofar gidan Hajiya, bayan Minal ta shige cikin gidan ta bar shi a waje. Sallama sarki ya yi mata, ita kuma ta amsa tare da faɗin, "Kana ina ne?" "Ina Tudun Wada, yanzu nake shirin juyowa." "Ok, to sai ka ƙaraso, ina jiran isowarka yanzun nan." Miƙewa ta yi ta shige cikin ɗakinta, kaf magungunan da Hajiya ta kawo mata da ma waɗanda aka aiko mata daga masarautarsu. Da ma waɗanda aka aiko mata daga masarautarsu saƙo na musamman daga wajen Baba Ɗan Magori, domin kuwa a wani zuwan da suka yi yayin gabatar da bikin auren wasu daga cikin yaran yayyanta, waɗanda hakan ya yi daidai da zuwan sarki garin, don haka tare suka tafi garin ita da yaranta, har ma da Minal, kamar yadda suke yi in wani sha'ani da ya shafe ta ya taso. A kuma wannan lokacin bikin ne Allah ya sa suka yi katarin haɗuwa da Baba Ɗan Magori. Shi ɗin ya kasance cikin jama'ar da Allah ya yi ma wata irin baiwa ta yadda suke ganin wasu abubuwa a tare da mutum. Kuma ita ma duk inda ta so ya bata ƙarin haske ƙi yayi. Ya dai haɗa magungunan ya damƙa a hannunta da cewa da zarar sun isa gida ta yi wa sarki amfani da su, a kuma nan take shi ma ya sa sarki ya yi amfani da wasu daga cikinsu kafin su baro can, ya kuma faɗa wa uwar gida cewar zai aiko da saƙo. Sanadiyar waɗannan magungunan ne ya sa sarki ya fara samun sauye-sauye na yawan jin buƙata, saɓanin yadda a shekarun baya har ya zo ya yi zamansa a garin nan ya koma baya tunawa da batun ko wani buƙata. Sosai yake cikin yanayi, sai dai kuma koyaushe idan ya yi yunƙurin zuwa ga Minal sai ya kasa, saboda rashin sanin yadda zai tunkare ta ko kuma ita a yanda za ta tarbe shi a wannan lokacin. Ya yi nazari sosai akan dalilin da ya hana kansa kasancewa da ita, amma ya rasa gano bakin zaren. Duk da ko da yake jin buƙatuwar, ba wai hakan yana nufin cewa ya fara jin wani abu a kanta ba ne. Har lokacin dai kallonta yake yi a matsayin 'yar ƙaramar ƙanwarsa, a haka dai ya ci gaba da dannewa har zuwa sanda Tima ta zo.
Sai kuma aka yi rashin sa'a ita ma wajen ta babu labari. Wannan dalilin na rashin samun biyan buƙata shine ya zama silar ciwonsa, wanda har yayi tsamarin da yake jin gara ya ture komai ya rungumi 'yar matar nan tasa dai da ke zaune a cikin gidansa tsayin shekaru. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.